بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 10 ga watan 5, watan Jimadal Ula. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1444. Allah Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Tariqi, aya ta 11 zai za mu je har zuwa 17. Allah ce wasama'i zatir raja. Na rantse da sama mai kokkomowa, raja raja, tana yawan dawowa, ko dawo da raja'i zatir raja'i, almatar mai ruwan sama, ya zo ya ɗauke, ya dawo, ya ɗauke, ya dawo, ya ɗauke, bana a yi, baɗi ma a yi. Li'audihi kulla hinin, saboda dawowansa kullum duk lokaci. Alwawu lil qasami was sama, ya rantse da sama mai dawo da ruwa, mai yawan kokkomo da ruwa. Ruwa ya ɗauke ya komo, ya ɗauke ya komo. Akwai naharu, canca al-maqsudu bi was-sama'i dhatir raja huwa al-ghilaful gazi lil ardi. Shine wannan bargon mai kama da bargo suke kiran shi na gas wanda ya shiga tsakanin nan da sama, wanda ake cewa yana zaizayewa. Ƙasashen duniya na tara kuɗi, za su yi wane ne, za su yi wane ne a taimaka, sama ta kusa rojewa, ta kusa menene. Wasu ka ce damfara ce kawai, ba wani wannan halitta, babu wanda ya san halin da take ciki a cikin masu ilimin ɗin. Ce kai wannan maganan a ce zaizayewan sararin samaniya, kamar da ce ƙasa ta zaizaye, to wannan bargon shi ma ya roje, ya roje. In ya ɓalle ya fita gabaki ɗaya, to duka duniya za ta halaka, ala haddi ma ƙalu. To Allah ya rantse daga wannan sama mai wannan bargon na gas. Ana hayaƙin masana'antu, wane ne, wane ne. A ƙawalun da ma anzalallahu biha min sultani. To shine wannan raji tafsir al-ayat al-kauniyya, ayatul kaun.
Ayoyin halittan sam halittu. Ce kauniya ayoyin halittu, halittan ɗan adam, halittan sama, halittan dutse, halittan tsuntsu, ƙuda, ƙwarin ƙasa, masu tashi sama, masu ƙafa guda kaza, masu jini, masu ruwa, masu wane ne. Wannan da su ne to littafin kenan. Littafi ne musamman wanda ake shi don haka. Lokaci ai wannan arraja, wannan bargon mai komowa. Amma dai wannan da kaje zai na maka ruwan sama ne mai kokkoma, Allahu a'lam bi muradihi. Wal ard, na rantse da ƙasa, za ta sada, wacce take barewa, fashewa, kaga sai dace da wancan ruwan din. Ashaqqu mai faffashewa, an narka ruwan sama kwana ɗaya, biyu, uku, za ga ko ta ina ƙasa ta kumbura. Warabat wa ambatat min kulli zawjin bahish. Shakka anin nabati, ta bubbuɗe daga iri tsire-tsire. Alwawu lil hali, wannan ba rantsuwa ne ba kenan. Wannan wawu ɗin kamar yadda Allah ya ce na hal ne. Fa wujudul matari sababuhul ashjar, samuwan wannan ruwa dalilinsa ne itatuwa ke tsira, wa nabatul ardi, da sauran kuma tsire-tsire. Wal jafafu ba'daha, jafafu lokacin rani bayan ruwa kenan, kasan ta jiffu. Fasahabu mithlu dar'i, shi wa'annan gizagizai kwatankwacin su kwatankwacin hantsa. Can yasa aka ce musu wal mu'sirati, ko na jin amma ne ko mithlu dar'i, kaman hantsa suke. Yadurru labanahu lirradai, ya suna yana hantsa na zubo da nonon ta ga mai sha. Daga lokacin nonon da kansa ma yake zuba. Idan mace mai nono ce kaga ana tare shi yana ta zuba a cikin jikinta, yaron ya masa yawa. To haka sama take, gizagizan naka zaka suna ta zubo da ruwa kawai, suna narkewa, suna zubo da ruwa daga can inda Allah ya halicce shi, yadda Allah ya tsara lamarin. Waye basu bi adamihi, yana bushewa in babu nono, kuma in babu ruwan ƙasan kan bushe. Wa yakhruju al-maniyyu 'inda al-jima'i, haka maniyi ke fita wurin tarawa. Dunal bauli, banda fitsari. Innahu ay al-Qur'an laqawlun faslun, magana ne ɗaya ɗaya, filla filla, la yazigu anhu illa halik. Wanda kaga bai gane ba, bai da rabo ne, bai sa tunaninsa ba da zuciyarsa, bai wanke zuciyarsa ba. Yafsilu bainal haqqi wal batili, yana raba tsakanin gaskiya da ƙarya. Wannan gaskiya ce, wacce ƙarya ce, wannan sunna ne, wacce bid'a ce. Wa ma huwa bil hazal, Qur'ani ba wasa ba ne ba. Ba zai wa ana karta littafin Qur'ani ana dariya ba. Qur'ani ba littafin dariya ba ne ba. Ba littafin wasa ba ne ba. A karanta a ƙyalƙyace da dariya ala kama haddi ma yaquluna. A kawo hikayen da za ta kawo dariya. In ba a ƙi dariya ba, mutum har i jefa kansa ya ƙirƙiro wata hikaya daban da mutane dole sai sun yi dariya. Qur'ani ba shafa labari shuni ne ba, irin a shiryo labari, a shiryo labari yadda za a ƙilƙila dariya. Amma huwa bil hazal, littafi ne aljiddu fihi bil la'ibi wal batili. Innahum ay al kuffaru yakiduna kaidan, yakiduna al makaida lin nabi, suna haɗa mugunta ga Annabi Muhammad, suna haɗa mugunta wa kiran Annabi Muhammad, suna haɗa mugunta wa karantarwar musulunci.
Haka suke kuma haka suke ce da gaba. Duk abin da ya sa a kushe koyarwa, a saba wa koyarwa, ga Ƙur'anin kuna karantawa amma ya zama ku aiki da shi. Kaidan makirci Allah kaɗai ke tsarewa. Yau ka dubi yadda dacen musulunci ya koya wa jama'a, ya sa iyaka tsakanin maza da mata. An sha makance ga mata can ga maza nan. Mata na jin nauyin maza, maza na jin nauyin mata. To yanzu sai ka ga wani abu an yi akasi, wa'inda suke da sauran tarbiyyan jiya, to za ka ga malam in suka ga mata hankalinsu bai kwance. ‘Yan ƙananan yara haka suna gudu su gitta. Amma wasu sai ga malam ikon Allah su a jikinsu ba su damu ba. Akwai yau na ga wasu bayin Allah za su shigo ne bayan yaran nan sun tashi, kawai da suka kunno kai su bi nan kamar fa nan ya suka shiga ciki. Tunda abin da aka saba masu fita. Hankalin mai kula da su yana wurin masu fita, masu fita na yau su ce ko tsaya. Dattawan mu su wuce, masu sallah su wuce. Su kuwa wancan sun bullo ta ƙofa, kawai sai suka danna suka shiga cikin matan nan. Ko a jikinsu menene ake ciki, mata ne, shanu ne, awaki ne, maza ne, wanne ne? To ko da namiji ne ai mutane na gittawa haka, ka yi tunanin yadda za ka gitta. To amma na san wannan in ka je kasuwa haka ake yi ko? Idan ka je ma'aikatu haka za ka gani. Ba a tunanin wannan mace ne, wannan namiji ne. Yanzu za ka ga matashi da yarinya sun fito sun fita za su je wuri kaza. Har na ga wasu masu duba makaranta fa yadda ka san yana tafiya da ƙanwarsa, yana tafiya da ita, wance kaga kaza kaza, kalli mallam masallaci, mallam kalli, ni dai bari in ɗauki hoto in ce in kai gida. Yadda ka san wani kowa da ƙanwa ne, ya da ƙanwa ne, malam za ka ji tsoron ku tafi tare da yakka. Irin kana binta dab da dab ɗin nan ko tana binka dab da dab. Inda akan samu yaro mai saurin girma dandana taddawan shi. Su ko a cikinsu kuma musulmai ne. Ba maganar musulmai ne ba, malamai ne masu duba malamai. Su ke duba malaman da suke koyarwa. Kai. Malam yadda ka zan gaje ce ni dai harkan duniyan nan dan Allah ku je ku ci gaba da ne ku bar ni ina son mutu kamar yadda na rayuwa farko. Mutum mutu ya waje ku ba tun da ni na lokaci ya riga ya yi. Na tafi mun ci abin da muka ci ka rashe ne kada ya zanto duk wahalar da muka yi tafiya banza. Malam duka kai ne fa ka tarkace ka tarkata yan wayannan na makaranta da ka tara kake ganin kaza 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 suna fita daga nan malam sun shiga. In sun kyautata ma kyautata duniya nan ba za su zage ka wasu ce su baba kenan su malam. Hmm? A'a. Ai malam sai dai ka gani abin da to yaushe ne aka ce taro suka je mana taron aka ko da yake da daɗewa ne yadda kai nan da haka ne aka tashi za a yi taron musulunci aka ce sai ya data su shigo su zauna a gaba. Kamar da ka san wannan layin nan ne mata za su zauna saboda ba su da murya ba su iya ɗaga magana ko zo kusa kusa ku. Yadda muke zaune ɗin nan haka aka cakuɗe ake cakuɗewa. Kuma cibiyar menene ni ma san me zan kira ko yadda addini da wane ne da wane ne ta Najeriya gaba ɗaya. Ka rasa wai wanne addini, wannan addinin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta tsara. Tunda akwai tsarin musulunci akwai tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ta tsara ko za a yi ga irin ilimin da za a koyar, ga yadda kuma za a koyar tun daga firamare zuwa jami'a. Dole na nursery kai, in ma da ta gaba da nursery to tun kafin wancan ta hadana.
Da tun daga sun tsara ga yadda za a yi zuwa ka gama jami'a, shine ka sauka kenan. Galaba shi ka koma ka yi satu, daga nan kuma a na uku ka karya takarda. To ka gama. Haka nan yake a tsare a syllabus ɗinsu. Yanzu in a tsarin su ne daga kamar nan, duk wacce ta zo da wuri ta samu ta shiga cikin nan. Kaga ga ɗan wani gurbi can, in ta duba ta duba, ni ina son zo kusa in dinga ji, ina da tambaya, ta zo nan ta zauna. Haka ake so, kuma haka ake yi, kuma haka aka tsara wa duniyar ta tafi yanzu. Ko da ku ba ku yi ba, kuma ‘ya'yanku za su yi. Sun kafa sun tsare. Idan mu yanzu muka ce ba za mu yi ba, to kar ku yi. Ko bari ka koya ma ‘ya'yanku ai za su yi ko. Kuma ‘ya'yan namu haka ne. Su ma suna ne saboda ganin mu. Mun suka je can makarantun su malam sai ka je ka ga abin da suke. Wa akidu kaida. Allah ta'ala ce ni ma ina tanada musu tana suna makircin rusa musulunci tun daure, tun lokacin da musuluncin ya bullo suke kaidi. Ba su fasa ba suna yi. Sai dai Allah na maidawa. Isa Abdurrahman Haban na ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa. Musulunci in ba don daga Allah ya zo ba da ya rushe. Sai da idan tsaye sau uku ina cewa musulunci ba don Allah ne ya tsara shi ba da ya rushe. Irin tanadi da aka yi masa, sannan masu addini su kuma suna gafale. Tunda duk wani mai haske-haske an bi an kashe, duk wanda ya tashi yana da ɗan wayo-wayo, yana da tunani, magana sana ɗan shiga jama'a, to za a gani ma da an yi waje da shi. In ba zai mutu ba aka ga ba dama a yabunan da shi, a shigo a zuga shi. In zuga shi ba zai yiwu ba, a zo a zauna tare da shi, duk abin da ya fitar a ƙuƙumtar da shi. Me ake cewa ƙuƙumci? A hana masa ma'ana aihuwa ne shine hukunci, amma ɗalibansa ba su iya koyarwa. Sai a bar maka ɗaliban duk aƙimai ba sa aihuwa. An ce ba ana sauro haka ba, sai a masa ta yadda ba zai aihu ba, ba zai ƙyanƙyashe ba, sai ya samu su ƙare. Wa'annan suka ƙare, to sauran ma za su sun ƙare. To haka duk ɗaliban ka ba za su iya koyarwa ba, kowanne zai zauna ya karatu a gaban ka. Da inda za ka je koyi karatun ba, amma cikinsu ba wanda ke da niyyar koyarwa. Da za ka tuntuɓe shi koyarwa ce Allah ya sauƙaƙe. Allah da ya ba da ladan mu gaskiya ba za mu iya ba, Allah ya gani ba za mu iya ba. Mu kan koyarwa da wuya. Ba mai sha'awan koyarwa sai dai karatu, ina gama karatun ya zame. Ya koma wancan karatun. Aiki yake so ya yi, shi ma yana so ya samu kuɗi, shi ma yana so ya wadaka, shi ma yana so ya sa riga mai kyau, ya hau mota mai kyau. Don haka nan a wannan wurin ba za a samu ba. To amma Allah ya ce wa akidu kaida. Yana da mamaki, kana yi, kana yi sai ga wasu sun taho daga uwa duniya, su ganin ka kawai suke can so kai. Su kawai kai suke sha'awa. Ko ba ka koya masu. Ko jiya wasu yara yadda suka kusan sani kuka. Muna zaune irin misalin ana gaisa ɗin nan, wane ce kaza, wane ce kaza, sai suka yi zuga sun kai kusan 20. Yan kuci-kuci ne fa, ka duba yadda muke korar su nan, suka wa'incan da aka yi sallah a gama suka ƙi tashi. Ana karatu menene suka ƙi tashi, suna ta rashin je kaɗan rigin ɗauko bulalan fatattake su. Wai amma suka zanna su ma sai sun zo sun gani. Suka kewaye ni. Ba maganan faɗa bata taso ba, waɗansu a bayana na lungun nan, wasu zaune a gabana, wannan sai ya hannu da ni ya kalle ni, ya yi dariya. Wannan ya hannu da ni ya kalle ni shi ma yi dariya. Na ce to yau bari in bi ta taku. Muka zauna ƙarshe kawai mallar kusan ƙwalla ta fita wani tarkata na kora su. Su kawai su ganka ma menene. Ba na koyar da su, ba na zuwa inda ake koyar da su, tsakanin da su faɗa, to amma su kawai ainihin sun kai 20 suna kewaye da ni. Ya zo na yi hannu, ya yi hannu da ni ya gani ne, ce i. Ya ƙyalƙyala dariya. Ce daga ina kake? Nan na ce daga wuri kaza. Me mena ne sunan ƙauyen ku?
Ƙauyen mu kaza. Wannan ce daga kaza nake, wannan da kaza nake. Izifin ka nawa? Ko bara uku, kai da lashe ba kai ƙoƙari ba. Wannan izifi na 20, wannan wane ne, wannan wane ne. Naku kuwa sai an nemo su. Namu na nan wa'inda suke mazauna nan sai an nemo shi, bai ma ƙaunar ganin ka tukuna. E buɗe ido ya kalle ka bakin ciki ne, sai ubansa ya turo shi. Kai kana murna je wannan ɗan gidan wane ne. Muna zaune tare da shi kullum. Wannan ɗan gidan wane ne. Su zo su kewaye ka din kasancewar abin da kake badawa babansa kana tare da shi ɗari inda dubu bisa dubu, in ji limamin Tudun Wada. To dubu bisa dubu. Amma 'ya'yansu su ba ruwansu. In ma zai zo ma a turo shi zai gaishe kai zo ma a murtuke ce ka gani ba ni na kashe zoman ba. Rataya aka bani, zo ka wuce. Wuce abin ka nima da abin da ke gabana mai yawa. Akido kai da ce to lalle fa kam Allah shine ke da addini. Ga wahala suna ciki amma suna nan karatun nan suke yi. Allah ka tabbatar da su. Mu ma Allah ka tabbatar da mu. Allah ka buɗa musu kwakwalwarsu. Allah ka sa musu son musulunci. Tunda ba mai saita su sai dai Allah kawai ke saita su. Wa akidu kaida. Astadrijuhum, ina bin su sannu sannu, min haythu la ya'lamu. Istidraji, ka bi abin da kake so ka kama ya tafi ya tafi, kai banza da ya waiwaya ya kalle ka, ka kalle wani wuri, kana bin sa kana bin sa kana bin sa har ya shiga inda ba zai fita ba, ka cafke shi. Aya ta 17, famahil famahilil kafir famahil ya rasulullahi alkafirina, ka jinkirta wa innan kafirai, kada ka damu da wani hauka da suke, da wani toroko da boruko da suke, duk ba komai ne ba, bi su sannu sannu za ka rushe su in dai kana riƙe da wannan littafin, za ka rusa su. Kuma ya rusa su an gani. Shi kaɗai da rufafi duniya amma yadda da durƙusar da ita. Amhilhum ta'akidun hassanahu mukhalafatul lafzi, famahilil kafirina amhilhum, ay anzirhum ruwaida qalilan qalilan akhudhuhum, wa huwa masdarun mu'akkadun li ma'na al-amili, ay amhilhum imhalan, wa huwa musaggarun. Kaga ruwaidan shine musaggarun, aka ce rudan ne au arwadan, aka ce masa ruwai dan kaɗan, tasgiri ne na kaɗan kaɗan ga ala tarhim, akan an yanke kalman ainihin harafin tarhimu tasghiri din bi hadafi zawaidi. Wa kad akhadhahum Allah ta'ala, haka Allah ya kama su bi Badar. Wa'annan kafin mustahzi'una ɗin nan, Allah sai da Allah kashe su a Badar. Ka dubi wanda aka taru a Makka a filin Ka'aba, aka ce waye cikin ku, wani ƙaura yana gaya wa yaransa, waye a cikin ku zai ɗauko mahaifan raƙumi kaza ya zai ɗora wa ɗan talukin nan yana sallah. Mahaifa fa ta inda mabiya ake ce mata in dabba ta aihu mai biyowa daga baya. Shikenan sai ainihin to ta raƙumi, raƙumin su wani ya aihu ga mahaifar can. Bulani suka ce bayil gol. Ya kwaɗa ko annabi ya yi sujada mana kai ɗora masa da jininta da komai. Annabi ta aka rasa mai zuwa ita ya kawar da wannan abun. Musulmai ba ƙarfi. Dole yarsa aka kirawo. Saboda ita mace ce, ko ba komai mace ce. Kuma tuntuni arnan da suna ganin darajar mace. Ba su faɗa da mace. Ta zo ta ture wannan mahaifar, ta zazzage su, ta tsine musu. Annabi ya tashi yi musu du'a'i. Ya yi du'a'i a kansu. To kusan irin su aka tara a Badar wajen mutum 70 aka kashe. Shi ɗin nan yana ciki wanda aka kashe. Kafaina kal mustahzi'i.
Daga nan ainihin aka kama mutum 70, kuma duka duka wanda suka aiki mutum 300 ne da wani abu, su wajen su 1000, ba su kama musulmi ko ɗaya ba. Wa kadhalika ya'khudhu amsaluhum, haka zai kama irin su ma. Wannan arnan na yau ba su gagara ba. Mu tsaya ne mu bi hanya, duk mu manta da wani abin da ya shafi tsarin su, wasu dubarun su, dubara na Alqur'ani. Suratul A'la.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى.
Suratul A'la. Suratul A'la summiyat hadhihi sura bi Suratul A'la لافتتاحها بقوله تعالى: سبح اسم ربك الأعلى. ووردت تسميتها بأحاديث صحيحة. سنن تيازو أحاديثي إن قدتو. منها ما أخرجه البخاري، حديثنا 4941، من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه قال: هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد جاء. Yace ga annabi nan ya zo. Fama ja'a hatta qara'atu sabbih isma rabbikal a'la. Bai ƙaraso ba har na karanta sautu sabbih isma rabbikal, ya tsinka wani shi ne hala daga nesa. Bai gama karanta ta ba har ainihin annabi ya iso. Kuma wannan ko ya nuna wani abu kawai gasan da suke karatun Qur'ani. Kowa Qur'ani, kowa Qur'ani, mace Qur'ani, namiji Qur'ani, yara Qur'ani, tsofaffi Alqur'ani. Duk inda suka sa kowane ayin da ka samu ka dandake ta, ka dandake ta, ka dandake ta, ka dandake ta. Wannan sauran wake-wake ku yi watsi da su. Da wannan labarai da ake ji, labari ne la yusmin wala yughni min ju. In wata masifa ce malam ka ji labari wai don ka guje masifan sai ta same ka, duk abun da aka faɗi a labaran nan ya riga ya rushe. An riga an yi shi. Kuma babu mai rai a ciki da za ka lura da ka san maganganu masu rai in ka kalla ba rai. Nasiha ce za ka ga kila ta taso daga ɗan iska, kai ka san shi, shi ne ke cewa ku zo ku gyara halayenku, ku zo ku yi kaza kaza, ku yi zo ku yi kaza kaza, ku zo an muku rawa nuna muku ga yadda abin yake. Fi surati mithliha mithlu fi su'ako ana sabbih isma rabbikal a'la, daidai nake tafiya ko ainihin fi surati mithliha, ma'ana da ya karanta sabbi din cikin wata sura ne kwatankwacin mai tsawonta. Mu koma can. Suwarin na ce suratin ba ne na kuskuren karantawa. Suwarin mithliha. Makkiyatun suratul a'la. Wa hiya 19 aya. Ayanta 19 ne. Alaiha 19 kenan yaji wata aya. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abin da take koyarwa, bayanu anna Allah yatafarradu bi sifatayil ihya'i wal imatati. Bayani ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaɗaita da siffofi guda biyu na rayawa da kashewa. Ma'ana na aiki kaga na wannan sunaye ne, siffofi ne na nuna Allah na aiki. Tun da rayawa aiki ne, kashewa aiki ne. Wahiya suratul a'la min kunuzil kutubil qadima, tana daga cikin taskokin zinarorin surori littattafan da suka gabata. Fi suhufi Musa wa Ibrahim wa ra'asul musabbahati.
Ita ce babban surorin tasbihi. Surar da ake tasbihi da ita, ita ce babbar. Sabbih isma rabbikal a'la. Qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala: wa kana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam yuhibbuha. Annabi na son wannan surar li kathrati mashtamalat alaihi min al-ulu wal maizat, saboda yawan abun da ta tattara kansa na ilimomi, wal mizati, da bambance tsakanin mai kyau mara kyau, bambance tsakanin musulunci da ba musulunci ba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama yaqra'uha fi awwal shafi'i. Annabi na karanta ta a raka'arsa ta farko ta shafa'i. Wa yaqra'u al-kafiruna fi saniya. Wa yaqra'u fil witri bi qul huwallahu ahad wal mu'awwidhatayn. Wancan naharun ke ce ke alƙa'ilu huwal Mallawi. Nan zaka gan shi mai magana shine Mallawi. Aina unzur Nazamud Durari. Wa fi hadithin da'ifin isnaduhu. Ani wa cikin, wato cikin hadisin mai wanda yake yana da raunin sanadi. Kullum in aka ce rauni ba ana nufin ba za a aiki da shi ne ba, ya yiwu ya ƙarfafa ta wasu hanyoyin. Matsayin dai hadisin kenan. Akhrajahu Ahmad fi musnadihi. Hadisi na 742. An Ali radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yuhibbu hadhihi sura. Annabi na son wannan suran. To wannan magana ce ta asalin tafsirin. Daga cikin abin da ya rataya mutumin din ya buɗe bakansa ya ce ishtamalat sura ala tasbihillahi wa tanzihihi. Suran nan ta tattaro tsarkake Allah da ainihin, to kalmomi ne ma'anansu ɗaya, da girmama Allah. Nazzahawa tsarkake shi, haka nan tasbihi ma tsarkake shi. Wa bayanu qudratihi ala al-khalqi, ala khalqi al-insani mimma fil ardi mimma fihi baqa'uhu. Da bayanin ikon Allah, na ƙarfin Allah, dama da Allah yake da ita ala khalqil insani, bisa halittar ɗan adam, mimma fil ardi, daga abin da ke cikin ƙasa. Tunda asalin mutum ƙasa ce ta ƙone, yumɓu ne, ba daga biri ba. Ba biri ne ba kamar yadda masu faɗin suke faɗi, ba biri ba ne ba asalin ɗan adam. Asalin ɗan adam Adamu ne, Adamu kuma daga ƙasa aka halitto shi. Shine mimma fil ardi mimma fihi baqa'uhu, daga abun da cikinsa akwai wanzuwansa. Wa ala wa'adin rasuli sallallahu alaihi wa sallama, kuma ta haɗo alƙawali wa annabi li hibdhil Qur'an, sanuqri'uka fala tansa. Wa adamu nisyanihi, kuma ba zai manta ba an koya masa. Wannan alƙawali ne na Allah, an tsaya masa da wannan shi kaɗai. Wa wa'adahu bit tawfiqi, kuma Allah ya masa alƙawari zai datar da shi ila tariqati sahlati, hanya sassauƙa. Za a ba shi tsarin rayuwa na duniyan nan da lahira mai sauƙi. Hanyarsa da aka tsara masa ta zuwa aljanna tana da sauƙi, don ba hanyar da ta kai ta. Dukkan hanyoyin annabawa da suka gabata akwai ɗan wahala, akwai ɗan abun da ba a rasa ba, amma tsarin da aka ba wa annabi cikakken tsari ne. Tibyanu li kulli shay. Ba wani abu da bai yi bayaninsa ba. In ba musulunci ba, wanda ya shirya gadon ɗan ciki. Yau idan ka mutu, matarka na da ciki. Shi matashi ne, ya samu cikin farko ana murna. Shi kenan miji ya mutu. To an tashi rabon gado, to sai an jira za a raba da wannan ciki. In kuna so a raba yanzu. In kuna son ba ku ji abin nan menene ba, to matar a dinga bata bashi. Kana da kuɗi sai a bata, to yanzu daga cikin gadon ki duk yadda aka yi dukiyarsa, in an raba takwas, Kashi ɗaya ba za ki iya cinye shi ba, za a dinga baki bashi ki dinga ci ki dinga sha, amma ba za a taɓa dukiyar yaro ba. Shikenan sai a bata nata 1/8 don ba za ta cutu ba. In yana nan, ko da yake in baya nan, duk da dai ta riga ya riga ya bari ai. To wannan ba nan rikicin muke son mu jangolo ba, mu kakulo ba. A ainihin daga nan in aka haife shi namiji, shikenan a ainihin mata ta ɗauki kaza, ya'ya za su gaje sauran. Inda uba, inda uwa, duk wa za a ba su. A ba wa uba 1/6, a ba wa ainihin uwa 1/6, sannan a ba wa mata 1/8. Dole dukiya sai ta je 24. Daga nan sai ya ɗebi sauran kuma a ajiye wa yaro. Da gidajen da menene, ga dukiyarka ba mai taɓawa, duk wanda ya ci ya ci wuta balbal. Ko uwarsa ta ce masa dukiya za ta ƙone auta. Duk uwar da ta ci dukiyar ɗanta ko ‘yarta sai ta Allah sai ya ƙona ta, don dukiyar maraya ne. Dama maraice mutuwar uba shine maraice. Saboda haka nan an tsara wanda bai manta ɗan ciki ba, ga yadda za ka je ka yi ba haya, ga yadda za ka tsuguna, ga yadda za ka yi kaza, me aka bari? Ba abin da aka bari ba taɓo shi ba. Hanya sahala fi da'awati, mai sauƙin kira. Ku duba da yake akwai hikima, akwai fasaha, akwai Allah a zuci. Zuwan Mus'ab Madina bai shekara ba kusan ya musuluntar da mu'uzaminsu. Horon annabi kuma ina yaro. Wannan akwai ƙalubale gare ku yara. Ɗan sha ne, amma ka dinga yadda yake musuluntar da dottawa. Ba dottawa ba, ainihin dakaru manya-manyan sojoji, don galibin sarakunsu duk mayaƙa ne. Wanda ka duba wannan dai tashi zuwa wurin sai zai kore su da mashi ya zo. Ku fita mana daga anguwa in kuna son rayuwarku. Ce a'a dattijo, ka tsaya mana ka ji mu. In abin ya baka sha'awa sai mu tafi tare da kai. In abun bai maka sha'awa ba sai mu kwashe ka gidan mu fita mu tafi. Sai ai ko yaro kai adalci. Ya saurara sai gashi ya musulunta. Sai ya ce yanzu da sauran tsalle ga abokina can ya fi ni haɗari, ya fi ni jama'a. In ya musulunta kun ci nasara. Amma yanzu zan je tunzuro shi. Ya kuje tunzuro shi, shi ma ya zo hasale. Shi ma ka wurge shi da wannan kalma kwatsam malam kusa ya karyo. Shi ma ya musulunta. Ba a kwana ba je da zuwa kawai da yake yafi wancan din hatsari, ya tara kabila ce jama'a waye ne? Aka ce shugabanmu kake, ɗan shugabanmu. Mai ƙarancin cikinmu duka. Kafi mu kyauta duka. Kuma babanka ma haka. Kana da kima a cikinmu, babanka na da kima. Sai haka nan matsayina a wurin ku ce to daga yanzu ba ni ba ku gaba ɗaya. Sai ku musulunta. Kafin yin makoya musulunta sai wanda bai da labari. Ana ce mutum ɗaya ne taurin kai, Usairi. Ya ƙi musulunta, ya yi ba zai musulunta ba. Da aka gama musulunta, har annabi ya zo Madina yana kallon su, aka je aka yi Badar yana kallon su, ba da Uhudu ta tashi, ba sai zo sai musulunta. Sai da aka gama ma shirya yaƙin tukuna, an gama shirya yaƙi gangaro kawai ce za a fara faɗa, gangaro ce kai zai bi Muhammadu shi ma. Aka yi masa mubaya'a. Malam da ya shiga yaƙi sai ga gawarsa. Aka ce inna lillahi, annabi kansa sai ce oh, ɗan aikinsa kaɗan ya tafi aljanna. Shi ne wanda ya je aljanna bai taɓa sallah ba, bai yi sajada ko ɗaya ba shi. Yana musulunta ya faɗa yaƙi, yana zuwa yaƙi aka kashe shi. Shi oh, ɗan aikinsa kaɗan kuma gashi ya shiga aljanna.
Ya musulunta lokacin za a tafi yaƙi.
Eh, lokacin ba za a je yaƙin ma an gama ma fita, tunda an yi kwana da kwanaki ana shirya yaƙi, yana kallon su.
Sai ran da za a fara faɗa tukuna, runduna ta gangaro, wannan ta gangaro. An gama irin wannan shan ƙashin nan, an gama bin irin ƙa'idoji da za a bi ɗin nan a tattauna, an gama kallon yadda za a bullo a garin, su ma sun gama kallon maƙiyan. Ya ɗin a yi faɗan, wannan sun zo sun tsaya, wannan sun zo tsaya a bakin yaƙin kawai ya gashi a danno. Yaya ne ya kawo kace musulunta zan yi? Ya musulunta, to dama an san shi. Take aka ba shi matsayi. Ya ku ɗauki makami ya shiga malam. Ba ja da baya aka kashe shi. A tarihi shi ne aka ce mutumin da ya shiga aljanna bai yi sujada ba. Annabi kansa sai da jini ya ce, oh, bawan Allah. Dan aikinsa kaɗan. Gashi kuma ya shiga aljanna. To shi na ke cewa aiki kaɗan ka shiga aljanna. Ba wai aiki kaɗan ba, kana da 1,000 ka ɗauki ₦10 ka bayar ka shiga aljanna da 1,000 ka aji. Ba wannan ne ba. Saboda haka nan wannan sura ta koyar da da'awa, yadda da'awa take. Da'awan nan abin da ya sa mutane ba sa ganewa, malam mu ma muna da matsala tsakani da Allah. Muna ɓatawa, sannan wani abun ba da gangan ne ba. Mabalaguna min ilmi, irin ilimin mu kenan, ba mu san abun ba. Dama Allah zai taimaka mu yadda ba mu sanin ba. To a'a, ba mu sani ba, muna ɗaukan kanmu masu sani. Wa taklifuhu an yadhkura nas, da ɗora masa kuma ya tunatar da mutane, ya karantar da su. Wa khutimati sura, sura ta ƙarƙare bi bayani falahi man tahara nafsahu, rabautan wanda ya tsarkake ransa. Kun ga an koma Muktasar Minhajul Qasidi. Kaga dole ne wannan ran nan gyara ta malam, ba sunna ba ne ba, ba mustahabi ba ne ba, dole ne. Ba zai ka shiga aljanna ba, ba zan shiga aljanna ba, za mu shiga aljanna ba sai mun gyara ranmu. Qad aflaha man zakkaha. Wannan aya tana da nauyi. Da ya zan tsarkake raina? Kila ba don wa'annan bayan Allah mutum ma ko tunanin ma iya abun nan ɗin ransa ba zai yi ba. To amma daga nan za ka san cewar dole ne ashe ka zauna ka yi mitin da ranka, ka tattauna da ita, ke raina. Umar yana cewa, oh, raina nafsi sarkin muminai. Wallahi ko da yake sai na tursasa ke kin bi Allah. Daga aikin na da shagalarwa. Da kan ka zauna da wannan ran kai mushahara ta ita, kai sharaɗi da ita. Kin ga dai Allah ya haɗa mu aiki. Inda Allah ya ga dama da yanzu kin mutu. Gashi nan yanzu kina nan da sauraron ki. To yanzu me abin yi a daren nan? A daren nan na jiya ya wuce a banza. Kila daga wannan daren ba za ka ƙara ganin wani daren ba. Sau nawa aka yi haka? To yanzu rai ya za mu yi bayan sallar isha? Me i kamata ki yi kafin? Akwai ƙiyamul laili, akwai salati ga annabi, akwai tasbihi, akwai karatu, akwai wani ka gyara aikinka, musamman da za ka je ka koyar, ka zauna ka shirya shi yau da daddare. Akwai menene zaki don Allah ya yarda da ke. Ana wanda ina fila kaza zai samu kaza, kuma kakki manta yau. Yau ɗin an kasa daren nan uku, Allah zai sakko a na ƙarshe. Yadda ya zo jiya, yau ma zai zo. To raina, yau fa ki tsaya wurin yayin da ya zo ɗin nan. Ki gaya masa, ina man yas'aluni fa u'tiya. Man yad'uni fa astajiba lahu. Man yatlubu maghfirati fa aghfira lahu. Man yuridu wa man yuridu sa'utihi kullama yuridu. Ina jin mu dai cikin mu mu'uzzami mu a nan kila ne da ina ciki jiya ban yi ba.
Ban ma tuna ba, in tana ce sai yadda muka karanta maganar nan ta sake ɗaga mun hankali, ce maka lokacin ka tuna ka kwanta da niyyar uku nan in ta zo ko da kalma da ka ce ya Allah ka yi min gafaran zunubai. Ka tuno zunubanka ka ce Allah ka gafarta min. Bil asharihum yastaghfir. Sai ka gani an yi asharu dubu baka zama ka istighfari ba. Illa man rahimahumullahu. Na san suna nan bayin Allah. Ba sa shagala, sun fi ƙarfin ran. Ta mutu wani lokaci ba ma bacci kake ba. Ka yi alwala kawai lokacin da ka ce ya Allah, ka zama kana sana yanzu Allah na cikin na kusa ina jin abin da ke to ya Allah ga halin da nake ciki. Allah ni fa na rasa yadda zan yi. Allah ina neman taimakon al'umma na ga halin abin da suke ciki. Ɗalibai na ga halin da suke ciki. ‘Ya'ya na ga al'umma na ga abin duniyar ma kusan gaba da ga abin da suke ciki. Amma Allah nafsi nafsi nafsi. Haka sura ta kare da wannan. Man tahara nafsahu min adh-dhunubi wal atham. Mai wannan shi janyo wancan maganan din na bin nan na maganan musharata, muhasaba, muraqaba da sauransu. Wa zakkaha bi salihil a'mali, ya tsarkake ta da kyawawan ayyuka. Wancan an haru abun da ke a ciki ne. Na'am.
Wancan na farkon nan
Wanne?
da mawdu'a
Bai ba mawdu'ar ra'isi eh.
shi wancan ibara wahiyar min qulub wahiyar min qulub kutub kalima.
Ah? Eh, cewar kaga ai iyakacin maganan ta kare a siffofin Allah ne guda biyu, kashewa da rayawa. Allah na da siffa al-mumitu al-muhyi, mai kashewa mai raya, wanda duk rayu Allah ya raya shi, wanda duk ya mutu Allah ya kashe shi. To sannan kaga ai an gama mawdu'ar ra'isi. Wannan kaman tarihin ta ne. Daga cikin darajan wannan sura, ita taska ce a cikin littafan da suka gabata. Ma'ana ka je ka dubi sofa Ibrahim za ka ganta ciki. In ka dubi sofa Musa tana ciki. Saboda girmanta a cikinta yadda ka san Fatiha a Alƙur'ani. To haka take. Illa su can babu Fatiha cikin wa'ancan, ba su da Fatiha. Shi kenan? Na'am. Ga sura. Aya ta farko, sabbihisma rabbikal a'la. Ka tsarkake sunan Ubangijinka tabaraka wa ta'ala mafi ɗaukaka. Ma'ana nazzihi rabbaka amma la yaliqu bihi. Ka tsarkake shi ga abun da bai dace da shi ba. Ba za ka ce Allah na ko ana ba. In ka ce Allah bai sama bai ƙasa, bai dama bai hagu bai ciki bai waje, yaya ike yana ko ana? Allah na cikin shadda? Zatinsa na cikin hotel? Zatin da cikin subhanallah. Ilimin sa ke ko ana. Amma zatinsa ina sama. Ka tsarkake Allah ainihin da irin tsarkake wanda ya dace da shi, daga abun da bai dace da shi ba. Amma la yaliqu bihi. Sifatun wannan al'a'la siffa ne lirabbi, rabbikal a'la, hisa aka ce a'ale a'ale. Wa qul subhana rabbiyal a'la. Subhana rabbiyal a'la yasa aka ce a dinga yin ta ainihin a cikin sujada. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Ya zama kana sanin abun da kake faɗi, kana faɗinsa bi huduril qalb. Wa hadha qawlu jama'atin min as-sahaba wat tabi'in. Wala tadhkuruhu subhanahu illa bil asma'i allati la tuhimu naqasan. Baka kira tunda sabbi isma rabb, sabbi isma rabbik, kaga isma rabbi mudafun nakira mudafa ta ummu, duk wani suna ya shigo ciki. To sai dai ba a kiran Allah da sunan da akwai na ƙasa.
Ba a siffata shi da siffa mai naƙasa. Yace la tadhkuruhu subhanahu, kakka ambace Allah, ba za ka ambace Allah illa bil asma, sai da sunaye allati la tuhimu naqasan, wanda ba su kawo naƙasa, bi wajhin min alwujuhi. Wa an ta'lama, yanzu kaka dubi yadda Jahabu ya siffata Allah, inda ya ce Allah baya ji, baya gani, baya magana, baya motsi, ba a siffata shi da akwai, ba za a siffata shi da babu ba. Ai iyakacin na ƙasa kenan. Wa an ta'lama, ka sani, annahu subhanahu ma kallafana li naf'in ya'udu ilaihi. Allah bai ɗora mana ibada ba don wani amfani da yake koma a gare shi. Ibada duk da muka yi amfanin kanmu ne. Za mu yi sallah mu samu lafiya, kuma sannan ya zo ya biya mu. Muke fa'idanta. Wanda sallah in ka cire kullum abin da ake ɗorawa Allah ne ishe ai a yi a samu lada, amma da za ka nemo fa'idodinta a duniya ba su da iyaka. Duk abin da Allah yana da nasa fa'ida, illa an sani ko ba sani ba. Mai motsa jiki, sallah ita ce ƙarshen motsa jiki. Sau nawa za a ce maka ka je asibiti aka ce lafiyan kalau, jininka ne kaza, ana buƙatan ka dinga motsa jiki. To inda za ka dinga ƙiyamun laili ka gama motsa jiki. Ka tsaya ka karanta izifi guda, ka yi ruku'u mai kama da izifi ɗaya, ka ɗaga kai kama da mai izifi ɗaya, ka yi sujada ka tafi mai gama, baka gani ba sai a ce mutum ainihin ana sai motsa jiki, ka ce sa kanka a ƙasa. Kafin a baka aiki sai ka iya sa kanka a ƙasa. In ka sa kanka a ƙasa, mai gadin ka sai ya gaji. Da kansa zai ce tashi kamar je ka tashi, illa idon ka ya jajau. To amma wannan kaga sa kai a ƙasa na masu hankali ne, goshin ka za ka sa a ƙasa da hancinka. Kuma daidai misali, amma wa'incan sai ya ce ka sa kanka a ƙasa, kila ma ka ɗaga kanka sama ka rataya a bango. Ka cire hannunka. Sai wannan ba sa ƙasa ne bana abu na, amma Allah ka sa goshinka a ƙasa, ka yi tasbihi, ka yi tasbihi, ka miƙe ka zauna irin wani zama da aka ce dukkan gaɓaɓuwanka su lankwashe. Ka sake tafiya kai wata sujadan a haka, ka sake miƙewa, hannunka na ɗagawa, duk wata gaɓa ta jikinka babu lungun, ba wata jijiyar da ba ja ta ba. To na motsa jiki ake nema, iyakacin motsa jiki ya fara tun daga yatsa. A je kan hannu, a je kan gaba, a je kan kafaɗa, a je a samo kai, a zo wuya, a zo ƙirji, a koma ciki, a motsa gindi, a motsa ƙafafuwa, yatsun ƙafa su ma a motsa su. Shi duk wani abu nan kai sallah raka biyu ka yi su. Kuma masu ma'ana, ba irin na wancan ba. Tunda wancan in ka lura duk mai yin wancan ran da ya tsufa sai ya raina kansa. Duk mai yin irin wancan ka sa masa idon ya tashi tsufa. In ya tsufa sai ya raina kansa. Wannan ko kullun ƙara ƙaruwa kake yi. Ƙarshen motsa jiki kai kake amfana da sallarka tun daga duniya, ba a maganan haɗin kai. Da zarar ba a ganka ba za a je a dubo wane lafiya. Mamanka ta mutu, ka sa ta a gaba ka rasa ya za ka yi, za ka sungumi mamanka kai kaɗai zuwa kabari. Ko da an ga ka ɗauko ta, kai wane me ke faru? Ce mamata ta mutu. Haba wane, ba za ka gaya mana ba. Me amfanin yan uwan ta ganmu? Me amfanin sallar da muke yi? Take za ka je ka tashi ka je ka ɗauko, ku je ku binne ta. Za ku yi kaza. Sallah ce dalilin wa'ina abubuwa na haɗin kai. Sallah ce ke sa kaza. Don haka nan sauran ibadodi duka haka suke. Ka kwantar da rago ka yanka, ku cinye ragon da kai a ciki. Kuma ka koma ka zauna kana jiran rago 10. Allah ba shi ya amfana ba, kai ka amfana da abun nan ɗinka. Duk sauran mutane kuma na girmama ka, ka yanka mana rago, ka yanka rago, ce kai ba ko na yankawa ba, ina neman yadda Allah ne, amma cin kuɗin na daga cikin yadda Allah. Bai samu ibada ba don ainihin alheri koma gare shi. Balle mahadil malakiyati, ya tsora mana ibada ne saboda tsantsan tsuran mulki, iko. Wannan asma'ahu Laysat muhdathatan. Sunayensa ba fararru ne ba, sunayensa ba su da farko. Saɓanin yadda jamu ke tunani, sunan Allah bai da farko. Bal hiya qadima, ba su da farko. Wa kadhalika sifatuhu qadima, haka siffofinsa dukka ba su da farko. Lam yazal ta'ala musamman bi asma'ihi. Kaga kamar shimfiɗar risala. Allah bai gushe ba tabaraka wa ta'ala yana sunantuwa da sunayensa. Wa muttasifan bi sifatihi al'ula, bi sifatihi al'ula, ya siffatu da siffofinsa madaukaka. Wala tadhkuruhu illa ala wajhi ta'zim. Ba a ambaton su sai da sigar girmamawa. Kaga ba za ka ce Allahu akbar ka kece da dariya. Haba ustazu. Allahu akbar daga nan ka kece da dariya. Allahu fa ka ce wanda Allahu nan ka dubi mala'iku suna subhanallah suna kwarara hawaye. Suna subhanallah suna kwarara hawaye suna kyarma. Kai kuma kana Allahu akbar kana kyalkyalewa da dariya. Mala akwai fa matsala. Dole kana kiran sunan Allah kana girma wala tazkuruhu illa ala wajhi ta'zim. Aya ta biyu, allazi khalaqa fa sawwa makhluqahu, shine wanda ya halitta ya saita halittansa. Ba shine ko da yake wancan ihya'u ne ko wal imata, wanda ya halitta sannan kuma ya saita halittan, ya shirya halittan. Ana cewa ga bulok, sai an samu wanda ya shirya bulok ɗin. Allah ne ya tubalinsa ya zo ya saita tubalin, ya fitar masa da dukkan design ɗin da ya shirya a cikinsa. Ga irin na namiji, ga irin na mace, kuma da irin hancin da ya bashi, da irin ƙwayar ido da ya bashi, da irin fiska da ya bashi, da irin siffan ƙoƙon kan irin ƙoƙon da aka yi masa, da irin wuyan da aka bashi, da irin kalan jiki da aka bashi, da irin kunne da aka yanka masa. Ga leɓe yadda aka tsaga baki. Bayan an gina hanci aka rarake fa ramin ya ciki. Ga kunne abin da ya ciki, sannan kuma aka sa alherin da ke ciki. Baki ga yawu, hanci ga majina. Can ku kunne wani dafi ne, wani ɗaci ne ke ciki, ƙwaro bai shiga. In ka ga ya shiga bala'i ya koro shi, ya shiga ciki, ya je wata masifan yake nema zai bi ta can ya bulle. Har ije inda ba zai iya fita ba, ya mutu nan. Makhluqatihi fa ja'alaha mutanasibatil ajza. Ai yasa kun ga akwai tasbihi, ba akwai tasbihin da yake an dubi madubi ba. Ko ruwa in ka kalli ruwa, ruwa gare in kalli ruwa ka ganka ciki, ba akwai tasbihi da ake ba. Akwai tasbihin duba malaki madubi. Ka gode wa Allah da ya tsaga ma wannan halitta. Ka dubi hancinka, ka dubi idonka, ka dubi girarka, ka iya murmushi, ka iya kaza, abin da ga dabba ba ta iya murmushi ba. Ka je ka dubi sa, baya murmushi. Har za ka ga ina wasa amma ba murmushi. Ba murmushi. Ga kime. Amma kai ka iya murmushi. Daga nesa an ga kai murmushi sai ga yara sun matso ka. An ko ka murtuke sai su yi nesa da kai. Gaira mutafawita, wani bai fi wani ba. Aka yi su daidai da daidai kuma yadda ya dace. Inda za a ce a canza halitta ɗaya a cikin yadda Allah ya shirya fiska. A yi wa mutum kunne ɗaya a baya ɗaya a gaba. Shi me ka kalli ƙasa? Ba daɗi abin gu. Sai ga ɗaya kunnen ka ɗaya a nan saboda ya ji maka abun da ke nan haka. Wannan ya ji maka abun da ke nan haka. Ka dinga tafiya kai aiku da an yi muni. Ga dubi kaguwa ka rasa kanta ka rasa gindinta, halittar ta kanta wani abun tsoro ne. Amma ka duba yayi nan yayi nan saboda hikima irin ta Allah.
Wa huwa ihya'u, wannan duka rayawa ne. Wallazi qaddara fahada, wanda ya shirya. Tunda na magana takadiru ne wannan nan wanda muka bayan mun yi, akwai kaddara na matsewa ko akwai kaddara na hukunci ko na shirya. Wannan na shirya ne wanda ya shirya duk abin da shi mutum, sannan ya ɗora mutum akan shirya. An ɗebo mato lailatul qadari abin da za ka yi a wannan abin nan a wannan shekara, kuma an ɗora ka kai lokaci, sai ka yi wannan, sai ka yi wancan, sai ka yi wannan, sai ka yi wannan. Aka gaya maka ga abin da ake so, ga abin da ake so. Fahada arshada ila ma qaddarahu, ya shiryar da mutane zuwa ga abin da ya tsara musu min khairin wa sharri. Akwai na haru kama fi qaulihi ta'ala: inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna khalaqnal insana, Allah ce lalle mu ne muka halicci dan adam min nutfa, daga mani, amshajin wanda ya cakuɗa da maniyyan mace. Naftalihi, muna gwada shi don mu jarraba shi, mu ɗora masa taklifi. Faja'alnahu sami'an, muka sanya shi mai ji, basira, mai gani. Inna hadainahu sabila, muna muka shiryatar da shi kan hanya. Wa in ma ya bi wannan tsari, wa in ma ita wayi. Mun nuna masa hanya. Annabi ya bayanin ga hanyar, sannan aka ba shi ita a rubuce, tunda zai mutu. Da ba zai mutu ba sai a bashi a haka, amma ga ta a rubuce. Imma shakiran, ko dai zama mai godiya ga Allah, wa imma kafura, ko ya zama ɗan tawaye. Wa fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 7551. Muslim ma ya fidda hadisin fi sahihi, hadisi na 2649. An Imran ibn Husayn radiyallahu anhu قال: قيل يا رسول الله، أعلم أهل الجنة من أهل النار؟ شين أن صين ين الجنة دقا ينوتا؟ قال فقال: نعم. قال: قيل: ففيما يعمل العاملون؟ To don mai masu aiki suke ta aiki tun da an riga an bayyana? Qala: kullu muyassarun lima khuliqa lahu. Wannan tambaya, kowanne an sauƙaƙe masa ga abin da aka halicce shi domin sa. Idan an halicci ɗan aljanna, ai ɗan aljanna, dan mutum ɗan aljanna ne, to irin wannan zama a ɗakin Allah ne masa daɗi. Wanda ko yake akwai gargar tare da shi, to zai samu takuwa. Ina zaune a nan masallaci, ya kumace je masallacin da za a yi sallah daure tafi wurin hirarsa. Juma'a nan na ga wani abun al'ajabi. Ina tsofaffi nan da suka shigo, ina cewa ba a magana, ba a magana. Tsofaffin suka ce, to malam, ka hana magana, amma kuma dole magana nan sai mun yi ta. Ice ni kaga wannan shine janyo ne yanzu in yi sallah na wani masallaci na niyya zan yi sallah, amma da na zo ban so huɗu ba na ce ta kare ba. Ni kawai sai na ji kamar lokacin da na ji an ce za a yi sallah sai abu ishe ni. To ina za mu je wannan ana wannan magana? Dan ya dottijo mai rawanin nan mai kawai je ke ce shi wallahi ban da ba don da nisa ba Zariya da ya ta wannan makaranta. Mutumin Zariya, dottijon Zariya ne. Ce in ban da ba dan ga yadda Allah ya kaddara ba, ga shekaru mutum na tafiya yana kirma, da na dawo wannan makaranta. Ko ba haka ne ba, ai mun ji daɗi. Maimakon ya zauna yi cije-cije, ya yi gyangyaɗi, ya ciji baki, ya yi zauna a haka, ya yi menene a haka, ya zo a hasale kawai su ba ta auren suke ba. Wannan ni wannan huɗu ba ni ai na so ai ni wannan ni aka yi wa.
Shi zaman duk bai yi ba fa, duk gaba ɗaya wannan ce ai wannan in za a kai yamma za a kai magariba, wallahi malami ɗin nan. So kullum muyassaru lima khuliqa lahu. Wani ko ya ishe shi ya dugunzuma kada ya tafi a ce kai ma baka sallah masallaci. Wa zai ce kanka takura kanka? Za ka je wani masallaci ta abin ka kai sallah. Kana nan musulmi. Mu ma kai mana fata Allah ya karɓi namu. To kowa Allah ya sauƙaƙe masa abin da ya halitta shi domin sa. Don yanzu yadda aka zaga to wani na nan yanzu gidan kallo. Tun kila magariba ke kallon ƙwallo, ƙwallon ma tsoho ko? Tana kai ga ƙwallon da aka yi rana kaza, ga ƙwallon da aka yi rana kaza, ga ƙwallon da aka yi rana kaza, shine yake tabi, yake tabi, yake tabi. Muyassarun lima khuliqa lahu. Wani yana nan yana bin wata dirama da aka yi musalsala. Part kaza, part kaza, part kaza. Ina nan yana tabi, in ya gama wannan ya sa alama kamar littafi. Ya sai zai ɗora kan sauran duk sai ya ce sai ce wajen part 10 ne amma 12 duk sai da kalle su, yanzu ya ɗauko yanzu yana kan na wani kaza. Wani na nan na karatun Ƙur'ani kullum ya sauka, wani kuma yana cewa babu wani littafin Hausa da aka rubuta na wasan kwaikwayo da bai karanta shi. Wani na da juz'i kaza ya karanta shi, har aran littattafa har haya ake badawa maku. Akwai rumfunan da suke ba matsiyata, su ba su da kuɗin saye. Sai dai su je su ba da kuɗi su karɓa su gama karanta su dawo da su su sake ɗiban wasu. Kullum muyassarun lima khuliqa lahu. Wani ko sai dai gama Qur'ani ya koma, ya sake gama Qur'ani ya koma. Yaya mun kwana nan karatun yana da daɗi. Washi haka kawai abu mutum da in ya ƙare ina za mu? Da saura ku? Subhanallahi. Ai lalle ba za ku bari ba, a tsakiya ne wajen sauran aya 2. Ni zan je in kwana, kada zama ni ne ba na jin daɗin karatu. Tunda nan ba mai niyyar tashi, kowa kawai ya kankame ya ce a kwana nan maimakon ku ce masha Allah, masha Allah. Ai na yara wanda suke masu alama basassun zukata, sai dai Allah ka ji, Allah ka ji kansu, Allah ka ji musu zukata. Da zuwan lokacin tashi yayi in aka haɗa ta sai su dinga amin. Amin. Tun ana ɓoyewa ana amin, aka wa gari ana amin a sarari, wai a tashi. Muna karatun layi kenan. Ya gaji kuma dole ya zo. Ce amin, amin. To wancan ma qaddarahu min khairin wa sharri. Wa ajnasil ashiya'i, kuma da jinsosin abubuwa, tunda fahada arshada ila ma qaddarahu ko min khairin wa sharri wa ajnasil ashiya wa anwa'iha wa ashkhasiha, da jikkunansu, wa maqadiriha, da girman kowanne haka ya halitta su, girman jikin da abun da aka shirya masa zai yi, wa sifatiha da siffa, wa af'aliha, duk an riga ya kaddara dukkan komai. Duk abin da za ka yi an shirya shi da inda za ka je ka mutu. Yanzu dama tun yayin da aka halicci duniya Allah shirya za a yi wani gari shi kinkinau, za a yi wani masallaci shi kinkinau, rana kaza za su tare, da yanzu da ranar da zai rushe, ko dai zai rushe kafin tashin alkiyama, ko kuma tashin kiyama ce za ta rusa shi. Hana nan an shirya abu ne a rushe. Sannan wanda suka zo ka dubi yadda ka ɗaiɗaibo su gari gari, wannan daga gari kaza, wannan daga gari kaza, wannan daga gari kaza, an taru an zauna nan. Wannan tsari ne na Allah. Gaira zalika min ahwaliha. Faja'ala al-batasha, ya sanya kamawa lil yadi, ɗauka in zaka ɗauka da hannu za a ɗauka. Wal mashi tafiya lil rijli, ita kuma tafiya ita ce za ta ɗaga tinkil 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 ta kai ka inda zaka je. Wasam'u lil udhuni, ji kuma ga kunne. Ba za ka sa hannunka ba kai haka kana lalubin inda za ka ji. Sai dai ka kasa kunnen ka kai kasa ka ji daga ida wannan sauti yake.
Wal basaru lil aini, gani shi kuma ga ido. Wa nahu dhalika kullihi ihya'un. Wallazi akhraja al mar'a, Allah shine wanda ya fitar da wurin kiwo. Kiwon mutane, cin abincin mutane da na dabbobi. An batal ushba, ya fitar da ciyayi. Ciyawa, a shinkafa ma ciyawa ce. Dabbobi su ci robar, mai dabbobin ya ci ƙwayoyin. Wa huwa ihya'u, aga wannan rayawa ne. Faja'alahu ghutha'an ahwa. Faja'alahu, ya sanya shi bayan da yana kore shar. Gutha'a, busasshe. Yanzu in ka je ka kalli masaran mu, babu sauran wata masara mai ganye, duk ta bushe. Ta zama gusa jafan hashiman. Daga mun manta da muka je gona da sai ka je ka ebi karar da igala ka daga, sai ce faja'alahu gusa'an ahawa. Ka gali ka taka kara na rubus. Inda wancan karo ne ka je wata kaza da wuce ka taka wannan masarar da ka sha kwarmato. Ba mutane wani ma duka zai ba. Masarar masallacin za ka taka. Amma zan ka taka sai ta karere, ka taka rubus. Gusa'an ahawa. Aswada yabisan wa huwa imata. Wannan kashewa ne. To nan za mu tsaya wanda yake haka ne. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالآفية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.